Zaben fidda gwani na ɗan takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC da ya ƙunshi ƙananan hukumomin Talata Mafara, Maradun, Anka, Bukkuyum da Gumi ya dai gudana ne a babban filin wasa na garin Talata Mafara tare da samun halartar gwamna Bello Muhammad da wasu jigajigan jam'iyya da jami'an gwamnati. Wakilai wato delegates daga yankunan ƙananan hukumomin da lamarin shafa sun dai kaɗa ƙuri'a a lokacin wannan zaɓe, inda daga bisani shugaban kwamitin da jam'iyyar APC ta ƙasa ta turo don gudanar da zaɓen ya ayyana tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe ba tare da hamayya ba.
Hereby return Abdulaziz Yari alias Shehu as Senatorial District.
Gwamna Bello Muhammad ya bayyana matuƙar farin cikin sa bisa irin yadda zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar ta APC suka gudana lami lafiya a dukkan faɗin jihar nan ba tare da wata matsala ba. Yana mai bayyana haka a matsayin ɗaya daga cikin roman haɗin kan da jam'iyyar ta samu a wannan jiha.
Ana kira ga al'umma cewa wannan shi ne zaɓin mu. Abdulaziz shi ne zaɓin mu.
Dan takarar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Yamma kuma tsohon gwamnan jiha Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar ya jinjina wa ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar bisa goyon baya da haɗin kai da kuma fahimtar da suke ci gaba da nunawa, tare da ba su tabbacin cewar a matsayin su na jagorori za su ci gaba da yin aiki tukuru don ƙara haɓaka jam'iyyar da kuma ciyar da wannan jiha gaba.
Burinmu shi ne in Allah ya so waɗanda ba sa gona wannan damina su koma gona in Allah ya so. Burinmu garuruwan da ba sa gauran su koma gauran su wannan lokaci insha Allah. Burinmu shi ne tattalin arziki ya farfaɗo, kowa ya koma kasuwanci, mu'amala daidai in Allah ya yarda.
A wata mai kama da wannan kuwa, an ayyana Sanata Kabiru Garba Marafa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a kujerar ɗan majalisar dattawa mai wakiltar mazaɓar Zamfara ta Tsakiya. Wannan dai ya biyo bayan bayyana sakamakon zaɓe da baturen zaɓe na kwamitin da uwar jam'iyyar ta ƙasa ta turo don gudanar da wannan aiki, bayan da ɗaukacin wakilai wato delegates daga yankunan ƙananan hukumin Gusau, Tsafe, Bungudu da Maru suka kaɗa ƙuri'unsu a wajen zaɓen.
As the Senate Chairman Committee of this Electoral Commission, I declare Marafa the winner.
Mataimakin gwamnan jihar Sanata Hassan Muhammad Nasiya na daga cikin muhimman jama'a da suka shaidi wannan zaɓe.
Muna watar Allah ka sa wannan zaɓe mu yi cikin sa'a, mu yi cikin nasara.
Sanata Marafa, wanda tun farko ya taɓa wakiltar wannan yanki a zauren majalisar dattawan ta ƙasa daga shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019, ya sha alwashin ɗorawa kan ɗimbin nasarorin da ya samu a baya idan har al'ummar wannan yanki suka sake ba shi wannan dama.
Dukkaninmu an gwada mu an gani. Babu wanda yake bako ga wannan harka ta wakilci.
Jamilu Ibrahim Gusau.